Shin wajibi ne mutum ya aiki da shawarar wato iyayensa da suka bashi, wato ba umarni ba? Shawara ghairu mulzima, almashura ghairu mulzima, ba a tilasta cewa an baka shawara dole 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 sai ka aiki da ita. Akwai umarni, wannan umarni wajibi ne ka bi umarninsu idan bai saba wa Allah ba, kuma babu cutar da wani a cikinsa. Amma idan shawara ce, to wannan ana duba menene yafi zama maslaha sai a aiki da shi. Idan ya zanto maslahar karɓar shawarar tasu aiki da ita ta fi sosai, ka ɗauki wannan ka yi aiki da ita. In kuma maslahar yin ɗaukan wani ra'ayin daban aka ga yafi, sai a aiki da shi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ba umarni ba, to wanda aka ba wa shawara yana da dama ya duba ya gani ta yi ko ba ta yi masa ba. Lokacin da Barira ta samu ‘yancinta, mijinta kuma Mughis yana nan a bawansa, tunda ita ta zama ‘ya, kaga tana da dama aurensa ya zo ƙarshe, saboda ba ta ci gaba da zama da bawa ba, ɗanta ‘ya'yanta suna zama bayi. To shine shi kuma hankalinsa ya tashi, ya ta roƙonta da Allah ta yi haƙuri su zauna, saboda ya ji daɗin zama da ita, har ma ganin yadda ya shiga wani hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema masa alfarma a wajenta cewa ta haƙura su ci gaba da zaman aure. Da ce, ya Rasulullahi, wannan alfarma ce kake nema masa ko kuma umarni kake bani? Nabi ya ce alfarma nake nema masa. Ya ce a ina so mu rabu. So kaga wannan shawara ce ba umarni ba, da umarni ya bata to wannan ba ta da zaɓi, dole ta bi. To idan ya zanto shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya yi maganar da ba umarni ba ce, wanda aka yi wa ita yana da zaɓi, ina ga wanda bai kai shi matsayi ba kamar iyaye, duk girman matsayinsu. Saboda haka idan da sigar shawara ce, to sai a duba a ga watakila su baka shawara akan abin da ka fi su sanin shi, ka fi su gogewa a kai. To kaga anan ba za a ce dole dole sai ka yi aiki da shawararsu ba. Amma idan umarni suke baka, to sai ka duba cewa matuƙar babu saɓon Allah a cikin wannan umarni, babu cutarwa, sai ka yi aiki da shi.